Ya laɗifu, ai ko a nonon uwarka ka zo ga fatara ka ɗaura alwala ka riƙe ya laɗifu, idan ka kuma tagumi a duniya Allah kare ya karɓi sallata. Na ba ku ita duk ku je ku dinga yi iya ralaka. Amfanin zunubi romo ba kira mai zai ci gawai. Duk abin da za a ci yanzu kamar irin su Alhaji a Tahir Fafarawa, tsohon gwamnan Sokoto, yanzu irin wannan sun mutu an ƙone su a lahira, ba su ci a duniya ba. Duk Afirka ba mai kuɗinsa, a duniya ma shine na shida a kudu. Abin da ita a cata kun tiriliyan 60, miliyan 1000 shine biliyan 1, biliyan 10,000 sau 1000 shine tiriliyan. In baka san tiriliyan da Hausa ba, malala gashin tinkiya da Hausa kenan tiriliyan 1. Yaro daga nasa kai joda namne namne je ko angalau si da wa idila beto kai na ma sai kilkila ka aske sai mu yaro Allah tarkiya ya zauna saboda annabi. Wallahi tallahi da ba za a mutu ba, da ba za a je lahira ba, da ba hisabi a lahira, to da wasu sun rako wasu. Duk duniya Najeriya ce ta shida a arzikin man fetur, a arzikin tataccen mai Najeriya ce ta ɗaya, arzikin faɗin ƙasa mu ne na huɗu, arzikin tattalin ma'adanan ƙasa Najeriya ce ta 41, arzikin waken suya mu ne na shida, arzikin katako mu ne na huɗu, arzikin vitamin C na Ingila tsamiyar buri duk duniya Najeriya ce ta ɗaya, arzikin sojan sama mu ne na shida, arzikin sojan ƙasa mu ne na ɗaya, a arzikin shanu da awaki duk duniya daga Najeriya sai Indiya. Amma har yanzu akwai wanda bai taba ganin miliyan 1 ba, tun da a dangwali yawo a tasa a ce nan miliyan ne, sai dai ka ga a inda ranka. Duk sun kwashe kuɗin, sun gada mana talauci, komai sai kaka, sabon keke ne he kaka, san 100,000 za a sayar sai an tafi kasuwa mutum huɗu. Allah ya raba mu da talauci, da dangin uwa da na uba an bi 100,000. Shanun ma sai dai a loda ƙosassu a je Legas a cinye nama, a dawo da kitsan arewa saboda sarkin mayu a nan yake. Ko kaga an baje kayan matatu a kasuwa ana ƙararrawa kilin kilin, kaga ɗan arewa ya ɗaga ƙaton wando ya ce wannan zai ƙwari. Ba inda ake sayan kayan wahala irin arewa. Baba, ku je idan kun yi sallah na ba ku ya ladifu. Wallahi tallahi billahi lazi duk wanda ya ɗaura alwala ya ɗauki sarbi yana yin ya ladifu, idan ya kuma talauci a duniya Allah ya sa in ya talauci a kabari. Ku je ku riƙe ta iya rayuwa. Duk manyan ƙasar nan ba uban wanda kai baka dan ita fa sakatariya. Ya ladifu, ai ko a nonon uwarka ka zo ga fatara ka ɗaura alwala ka riƙe ya ladifu, idan ka kuma tagumi a duniya Allah kare ya karɓi sallata. Na ba ku ita duk ku je ku dinga yi iya rayuwa, ku riƙe adadi da lokaci. Duk ba shata kuke ku yi addu'a da kanku ba, shi yasa kuke mutuwa a bala'i. Ubanka bai kuɗi ba, kai ba kai ba, kawai sai ka shaci addu'a ka yi da kanka. Ya wahaba na yi dubu, ya hadi na yi dubu, idza waƙa na yi dubu, to wa zaka? Sai an ma warwara, an nuna ma bakin zara. Ko je duk wanda ya almajiri ne a nan ya ci abinci da ya laɗifu, na ba ku ita sadaka. To me za su yi ma manyan ƙasar nan? Mu kan matalakawan ba ma ƙauna junanmu. Duk inda arne yake yana son ɗan uwansa arne. Yanzu idan arne ya buɗe kemis ya kafu, ya sai mota, ya gina ɗan ƙareren gida, sai ya jawo ɗan uwansa kafiri daga kudu ya ci abinci. To mu tunkiya za ka siyo makocin ka ya dinga addu'a ta mutu. Wallahi tallahi a sa mata guba, Allah ya ma albarka. Mota za ka sai a ce irin ta ce ta kai Iliya, so ake hau ya faɗa ma. Yanzu da Allah dan Annabi Muhammadu, shugaban ƙasa Goodluck bai burge ka ba da isa ci gwamnan Bayelsa? Ainihin ina so in ga mutum ina ƙauna ɗan uwansa, mu ba tsinannu ba ne. Allah ya ma albarka. Malam, ka san abin da.